بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa masu daraja ne mana sallama irin ta addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yadda Allah maɗaukakin sarki, yau zan fara gabatar da darasi akan tarbiyyar musulunci, wanda wannan shine darasi na ɗaya a wannan zama. Wanda zan yi magana a kansa, zan yi magana akan ma'anar tarbiyya. Tarbiyya kalma ce ta Larabci, wato at-tarbiyya. Kalmar at-tarbiyya a yaren Larabci tana ɗaukar ma'anoni masu yawa. Daga ciki akwai ma'anarta da take bayarwa, wato abu ya ƙaru ya haɓaka. Ma'anarta ta biyu tana nuna tasowar abu da kula da shi tare da rainonsa. Ma'ana ta uku tana ɗaukan gyara abu da kyautata shi. Ma'ana ta huɗu, kalmar tarbiyya tana nuna shugabantar abu da jibintarsa, wato jibintar al'amuransa. Sannan abu na biyar, tana ɗaukar ma'anar koyarwa. Sai ma'ana ta shida, tana ɗaukar ma'anar kafuwa a ilimi. Sai ma'ana ta bakwai, tana ɗaukar malami na Allah maɗaukakin sarki, wato ar-rabbani. Idan muka duba wannan ma'ana tata a yaren Larabci, za mu iya dunkule ma'anar mu furzar da ita kamar haka: Tarbiyya ita ce rainon abu da gyara shi ta hanyar jibintarsa da shugabantarsa, wato shugabantar al'amuransa da karantar da shi daki-daki, sannu a hankali. Wannan shine ma'anar da za mu iya bashi a wannan ma'ana ta Larabci. Domin ƙarin bayani akan ganin waɗannan ma'anoni, za a iya komawa a babban kundin nan na yaren Larabci, wato Lisanul Arab Ibn al-Manzur, a sifilinsa na ɗaya, shafi na 400 zuwa na 401, da kuma Maqayisul Lugha na Ibn al-Faris a juz'i na biyu, shafi na 483, sai Misbahul Munir na Alfayyumi a shafinsa na 113. Za a ga waɗannan ma'anoni na wannan kalma ta tarbiyya. Ashe in muka duba ma'anan tarbiyya a ya tsuran ma'ananta ta Larabci, za mu ga cewa mai tarbiyya zai lura da wanda yake tarbiyyanta, ya jibinci al'amuransa, ya kula da shi, ya karantar da shi, ya bashi halaye masu kyau da zai mu'amala da shi domin ya fito a kyakkyawar kama. Mu haɗu a darasi na biyu domin sanin me ake nufi da tarbiyya a gurin malaman tarbiyya da kuma gurin 'yan falsafa. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.